Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Sawun Giwa, kashi na 76 na marubuciya Aishatu Abdullahi. Tamkar saukar aradu haka kalamanta suka daki zuciyar Boss. Cikin jarumta ya riƙe fuskar ta kana tare da cewa, "Zan sake ki kamar yadda kika buƙata, amma ki sani ko ma me zai faru ina son ki, ba zan taɓa daina son ki ba." Sai kuma ya shiru jin kuka na neman kubce masa. A raunane murmushi, kana ya tallafo fuskar ta dab da tashi har suna shaƙar numfashin juna. Cikin rauni da karyewar zuciya ya furta, "Na sake ki saki ɗaya." Da wani irin sauri ta fusgi numfashi mai tafiya da ruhi, salama, natsuwa, kana ta dafe saitin ƙahon zuciyarta da take ji tamkar zai fashe. Lokaci ɗaya ta saki wani marayan kuka mai tsuma zuciya, kana ta faɗa jikinsa shi ma ta rungume shi, yana mai jin wani irin ƙunci da ɗacin zuciya a can ainihin ƙahon zuciyar shi. A kuma daidai lokacin aka banko ƙofar falon, a tare suka mai da idanunsu zuwa ga ƙofar. A tsorace Nina ta zare idanunta ganin tarin 'yan sanda, mopol da kuma sojoji. Cike da gadara Imran ya nuna Boss tare da faɗin, "Ku kama shi." A take suka mai da makamansu kan Boss, kana ɗaya daga cikinsu ya ce, "An kama ka, you are under arrest." Kallon su ya riƙa yi ba ko ƙiftawa kafin a hankali ya mai da idanunsa kan Baba, da lokaci ɗaya tashin hankali da ɗimuwa suka bayyana a saman fuskarsa. Kana ya kalli Dr. Hisham da shi ma ya miƙe, ya harɗe hannunsa a ƙirji, kana ya juya zuwa inda Indu ke zaune, jin tana cewa, "Me yasa ya Imran, me yasa za ka yi mashi haka? Bayan ya yi abin da kuke so, me yasa za ka sa a kama shi?" Wani kallon Imran ya mata wanda ya sa ta sunkuyar da kanta a ƙasa. Boss kuwa zazzafar ajiyar zuciya ya sauke ba tare da ya ce uffam ba, ya miƙe tare da miƙa masa hannu suka sanya masa handcuff. Da sauri Sir Abdallah ya tsaya gabansu tare da cewa, "Ina za ku kai shi? Waye ba ku izinin kama shi? Sannan ina shaidar da ta tabbatar ku kama shi?" Cikin sauri ɗaya daga cikin 'yan sandan ya miƙa masa takarda, kana cike da girmamawa ya ce, "Yallaɓai, wannan Boss ne fa, mutum mai hatsari da duniya take nema. Kowace ƙasa ta ba da damar kama shi tare kuma da alƙawarin maƙudan kuɗi." Cikin fesar da numfashi ya ce, "To ku sake shi, zan kawo shi da kaina." Kai suka girgiza tare da faɗin, "Yallaɓai, ka yi haƙuri, amma hakan ba zai kasance ba." Suka gama faɗin haka suka juya suka fice. Wani irin razananniyar ƙara mai haɗe da kururuwa Nina ta sanya kafin ta yi baya lu ta faɗi sumammiya, babu alamar numfashi a tare da ita. Al'amarin Ummu da ke zaune kan two-seater ta yi murmushi tare da kallon ya kaka jin tambayar da ta yi mata, kana cikin sauke numfashi ta ce, Niran tana nufin Nina kenan, ƙawar Indu ce tun komawar Indu gidan Imran. Allah ya haɗa jinin su da Nina, musamman Imran. Tun tana ƙarama yake masifar ƙaunarta. Baya taɓa bambanta ta da Indu. Duk wani abu da zai yi. Wannan dalilin yasa Latifa ta tsani Nina sama da kowa a rayuwarta. Kai ya kaka ta jinjina cikin fesar da numfashi ta ce, "Ikon Allah, Ummu gaskiya ya shaƙu da ita sosai, amma yanzu ina take?" Lokaci ɗaya hawaye cika idanun Ummu, ta sunkuyar da kai tare da faɗin, "Shekaru 2 baya da wasu watanni Allah ya mata rasuwa." Sai dai a satin baya muka ga wasu hotuna wacce suke matuƙar kama da Nina, sai dai ita waccan ta kasance 'yar Egypt ce. Amma yanzu haka Indu da Imran sun tafi Maiduguri, a cewar su za su tabbatar ko ita ce ko kuma ba ita ba ce. Zazzafar ajiyar zuciya ya kaka ta sauke tana mai tuna Black Diamond. Tabbas shakka babu waccan tana da alaƙa da wacce Ummu ke faɗa.
Cikin fesar da numfashi ta ce, "Ikon Allah, idan tana raye Ubangiji ya bayyana ta, idan kuma ta mutu Allah ya gafarta mata." Ummu ta ce, "Amin ya hayyu ya qayyum." Kana ta ci gaba da cin shinkafa da waken da ke gabanta da ya ji salad da tumatir. Kana bayan sallar la'asar ya kaka ta mata sallama tare da komawa Maiduguri. Bayan kwana 3 sosai labarin kama Boss ya zaga kowane lungu da saƙo na duniya, yayin da kowane gidan TV da rediyo ba su da abin haskawa ko faɗa sai labarin kama shi. Baki ɗaya kamanninsa ya sauya saboda azaba, duka da gwale-gwale da ake gana mashi. Duk ya sauya kamannin shi, ya fita hayyacin shi, inda aka kai shi wani babban hedikwata na jami'an tsaro domin tuni kes ɗin ya bar hannun sojoji ya koma hannun 'yan sanda. An matsa kan ya faɗi inda abokiyar aikinsa take, amma ya ƙi. Kullum amsa da yake ba su shi ne bai san inda take ba. Sir Abdallah kuwa tuni ya kwashe Baba, Nina, Indo, Maryam daga gidan Dr. Hisham suka koma gidansa da ke GRA. Kullum Nina na zaune gaban TV, duk ta yi zuru-zuru da ita. Damuwa da tashin hankalin da take ciki ya sa ta kasa ko da saka ruwa ne a cikinta. Kullum Indo da Maryam cikin rarrashi suke. Da yake Sir Abdallah kuwa tuni ya fita sabgarta, ko da gaisuwarta bai fiye amsawa ba. Baki ɗaya haushinta yake ji. Imran kuwa kullum cikin rarrashinta yake da kuma nuna mata tsantsar ƙauna da kulawa, amma sam ba ta sauraron shi. Wani irin haushinsa take ji, ko da magana ba ta son ya haɗa ta da shi. Shi ma Dr. Hisham kullum cikin lallaminta yake da kuma nuna mata muhimmancin haƙuri, amma sam ba ta sauraron shi, kuma kullum burinta a kai ta ga Boss ta ga halin da yake ciki. A natse Imran ya fito daga tsararren falonsa yayin da ya kaka ke biye da shi, jikinta sanye da yunifom na sojoji da ya yi masifar yi mata kyau. Ta ɗaura kimono baƙi da farin baby himar a kai, kana hannunta na riƙe da briefcase ɗin. Cikin langaɓar da kai ta kalli Imran da baki ɗaya ya sauya cikin kwanaki 3, duk ya zama wani shiru-shiru da shi. Cikin sauke numfashi ta ce, "Wai don Allah me ke damun ka ne?" Kallon ta yayi sai kuma ya girgiza mata kai tare da cewa, "Babu komai, me kika gani?" Da damuwa a saman fuskarta ta ɗaga kafaɗarsa tare da faɗin, "Ai duk wanda ya san ka kallo ɗaya zai maka ya san cewa kana cikin damuwa." Murmushin yaƙi ya yi kana ya ce, "Kawai dai gajiya ce." Cike da kulawa ta ce, "Ok please Captain, ka ajiye ni mana, mota ta ta yi faci ne tun shekaran jiya a hanyar dawowa daga gidan Ummu." Cike da mamaki ya kalle ta domin sam bai san ta je ba. Kafin ya ce wani abu wayarsa ta hau ƙara. Hakan ya sa ya fasa faɗar abin da ya yi niyya tare da sanya hannu ya ciro wayar. Lamba ce babu suna, hakan ya sa ya mayar cikin aljihu. Kiran ce ya sake shigowa a karo na biyu. Ganin dai still lamba ce ya sa ya kuma ƙin yin picking. Kana ya jingina bayansa da jikin motar tare da dafe saitin ƙahon zuciyar shi da ke wani irin bugawa da masifaffen ƙarfi. Lokaci ɗaya jikinsa ya bala'in sanyi fiye da yadda yake ji farko. Dafa kafaɗarsa ya kaka ta cikin tsira masa idanu ta ce, "Kaftin, me yake damunka? Ko dai za mu je asibiti ne?" Da ƙyar ya iya motsa leɓɓansa tare da lumshe idanunsa yayin da bugun zuciyarsa ya ci gaba da tsananta. Cikin lumshe idanu ya furta, "Ban san me ya faru da ni ba, amma ji nake kamar zazzaɓi ne zai kama ni." Cikin sauke numfashi ta ce, "Ikon Allah," tana mamakin sauyawarsa cikin kwanakin nan. A hankali ta gyara tsayuwarta tare da sanya hannu a aljihu ta ciro wayarsa da ke ci gaba da ringing. Kana ta ce, "Don Allah ka ɗauka, maybe kiran mai mahimmanci ne, tunda Da kaga ana ta kira. Ta yi da maganar tare da picking wayar, kana ta sanya a speaker tare da kara masa wayar a kunnen shi. Cikin tsinkewar zuciya ya yi sallama. Daga ɗaya ɓangaren aka amsa sallama, aka ce, "Da Imran nake magana?" Kai ya gyaɗa yana mai ci gaba da dafe ƙirjinsa kafin a hankali ya ce, "Eh." Cikin sanyin murya mutumin ya ce, "Sunana Malam Ya'u. Kwana 3 da suka wuce wasu motoci biyu suka yi hatsari. To tun a lokacin Allah ya yi wa ɗaya mai motar rasuwa. Sauran na motar kuma wasu sun jigata, wasu sun mutu. Amma ba mu samu wata shaida da za mu isarwa danginta ba. Sai yanzu muka samu SIM a wajen." Cikin tsinkewar zuciya da tsananin tsoro da fargaba, Imran ya ce, "To ai ni babu wani nawa da ya yi tafiya, hala kuskure ne." Kai Malam Ya'u ya girgiza kana ya ce, "Ba mu yi kuskure ba, domin mun samu national ID card ɗinta, sunanta Latifa a Galiba. Yanzu dai haka barbaɗin gawarta yana can asibitin cikin gari." Daga haka ya katse kiran. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kalmar da Imran yake iya furtawa yayin da baki ɗaya ilahirin jikinsa ke rawa. Ya kaka kuwa wani irin tsoron Allah da jin duniya ba a bakin komai yake ba, ta fashe da kuka. Cikin mutuwar jiki Imran ya shiga gida yayin da Oscar ya shiga mazaunin dir. Imran ya shiga gidan gaba, gidan baya, yayin da Oscar ya shiga mazaunin direba, kana ya kaka ta shiga gefensa suka ɗauki hanya. Cikin awa 2.5 suka iso, kai tsaye asibitin suka nufa, inda ya yi bincike ya kuma tabbatar Latifa ce rai ya halinsa. Cike da alhini suka ɗauko ragowanta aka yi mata sutura tare da kai ta gidanta na gaskiya. Duk da cewa ba su jituwa da Indo da Zambi. Sosai mutuwar ya ratsa su, sun yi kuka tare da jin tsoron Allah ganin yadda ake mutuwa yanzu, babu babba babu yaro, ta ko'ina mutuwa ake. Sun yi alhinin mutuwarta tamkar wacce suke zaman daɗi, musamman Indo, duk da cewa ba su jituwa amma akwai shakuwa na zaman tare. Mina kuwa lokaci ɗaya wani sabon tsoron Allah ya shige ta ganin yadda ƙarshen aminiyarta ya kasance, wacce ta tabbatar da tare hakan zai kasance da su. Lokaci ɗaya ta shiga taitayinta kana ta koma ga Ubangiji, musamman ta shirya ta tafi gidan Ummu ta sake ba ta haƙuri tare da nema wa Latifa yafiyarta. Yau ma kamar kullum zaune take a bedroom ta takure kanta tsakanin cinyoyinta. Hawaye na kwaranya daga idanunta yayin da gabanta ke ɗauke da flask na tea da kuma soyayyiyar doya da ƙwai sai chips, amma ko kallon su ba ta yi ba, bare kuma ta sa ran cewa za ta iya cin wani irin zafin zuciyar ta ke yi. Tamkar zai fasa ƙirjinta ya fito. A natse ya shiga tsararren bedroom ɗin da ya ji komai na more rayuwa, kana komai na cikin safari ne ƙal. A hankali ya harɗa hannunsa a ƙirji tare da jingina bayansa da jikin ƙofa, kana ya tsira mata idanu yana kallon yadda ta maƙale gaban gadon kanta a jikin katifar. Babu abin da ke tashi face shashshekar kukanta da kuma ƙarar AC. Lokaci ɗaya sanyayyar ƙamshin turarensa ya cika ɗakin, duk da ta ji motsin shigowarsa amma hakan bai sa ta ɗago kanta ba, sai ma ƙara volume ɗin kukanta da ta yi. Ya kai kimanin minti 10 a tsaye amma ba ta ɗago ba, bare ya sa ran gaisuwa daga gare ta. Ganin ba ta da niyyar motsawa ya sa ya fesar da numfashi cike da izza ya gyara tsayuwarsa yana mai ci gaba da kallonta. Cikin shashshekar kuka ta ɗago idanunta da suka kumbura, fuskarta ta yi fayau, muryanta na rawa ta ce, "Ina kwana?" Bai amsa ba kuma bai janye idanunsa daga kanta ba. Rarrafowa ta yi tare da isa dab da ƙafafunsa ta riƙe Tare da manna kanta a jikin ƙafarsa, kana cikin rauni da karyewar zuciya ta ce, "Don Allah, don Allah." Sai kuma ta yi shiru tana jan zuciya. Lumshe idanunta ta yi, hawaye masu zafi suka zubo. Kana a raunane ta ce, "Ba da ni ba, Yaya Abdallah, amma ka dubi girman Allah ka sa a fito da shi. Ka ji ƙaina, shi ba mugu ba ne kamar yadda kuke zato, shi nagartacce ne, yana da kyakkyawan zuciya da taimakon Allah." Ta sake riƙe ƙafarsa tamkar wacce take tsoron kada ya gudu ta ce, "Duk wani abin da yake bai taɓa kashe mutum ba, haka zalika bai taɓa ƙwace wa mutum abin shi ba. Duk wani fashi ko ƙwace da za mu yi a wajen azzalumai ne, amma ba nagartattun mutane ba. Haka zalika bai taɓa cutar da ni ba a duk zaman da muka yi da shi, yana ƙoƙarin faranta mu. Don Allah a fito da shi." Tunda ta fara magana yake kallonta har ta kai ƙarshe, a hankali ya motsa leɓɓansa tare da faɗin, "Kenan har ko iza'in ɗin kuka sace a wajen azzalumi yake? Kin kuwa san ɗimbin tarihin da wannan abin da kuka sace yake da shi? Shin kuwa kun san kima da darajar masarautar da kuka nemi ruguzawa?" Cikin matsanancin kuka ta kalle shi tare da cewa, "Ayya, wallahi ba mu yi da niyyar cutar da su ba, ni ce fa na karɓi zoben ba shi ba, shi fa ba shi da laifi, shi ɗin ba mugu ba ne." Yana kallon ta ya ce, "Kenan mu ne mugayen ko?" Da sauri ta girgiza mishi kai tana mai ci gaba da kuka tamkar ranta zai fita. Baki ya taɓe tare da cewa, "Je ki ki ci abinci tukunna." Ya yi maganar ya kawar da kai. A raunana ta ɗago ta kalle shi, still idanunta na zubar da hawaye, ta shaƙi hanci tare da cewa, "Ni fa bana jin yunwa, kawai dai ku fito da shi. Yaya Abdallah, kana da ƙarfin ikon da za ka sa cikin minti ɗaya a fito da shi, me yasa ba za ka yi min wannan alfarmar ba?" Da wani irin ɓacin rai da takaici ya kalle ta, zuciyarsa na wani irin tafarfasa ya furta, "Wato ke kin riga kin yi girman da ba isa a ce ga abin da za ki yi ba sai kin yi wa mutane musu." Kai ta girgiza, still hawaye na kwaranya daga idanunta ta ce, "Ban jin yunwa, ina so na gan shi." Ta faɗa ya ɗage. Kafaɗa ya ɗage cike da wani irin azababben ɓacin rai ya juya ya fita. Cikin sassarfa ta miƙe tare da bin bayan shi. Indi da Maryam da ke zaune a falon suka bi su da kallo. Sai nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalamu.